Mai ulcer ya kiyayi dukkanin wani abinci mai yaji ko kuma mai gas, dangane da abin sha kenan. So abinci mai yaji kuma zai iya ƙunsan a yi girki a cika tarugu ko a barbaɗa yaji daga baya wanda ake dakawa, shi ma yana saurin tada ulcer. Kamar a soya doya ya soyu, a dawo kuma a barbaɗa shi da yaji, kaga ita kanta doya ma tana tada ulcer, ga man gyaɗa sannan ga yaji an zo an zuba shi, dole ulcer za ta tashi. Ga wasu kuma suna yin ƙosai, to shi kanshi ƙosai a ƙashin kanshi shi ma yana tada ulcer, tunda za a soya shi zai soyu, sannan kuma za a koma a riƙa ɗan dangwala yaji, kaji ana cewa kai ai ya fi daɗi da yaji. To wannan daɗin in kika ci a lokacin kin ji daɗi, amma kuma abin da zai biyo baya shine ba a so. Dan kin ci kin ji daɗi kuma dole ulcer za ta taso. So ya kamata mutane su kiyaye shi. Idan muka koma ɓangaren abin sha kuma, ya kamata duk wani mai ulcer ya kiyayi duk wani abu mai tsami ko mai gas. Ya kamata duk wanda ya san yana da ulcer ya kiyayi irin wa'innan abin. Kamar yanzu lokaci ne na Ramadan, da yawa wani ko bai dama kunu, idan aka ce Ramadan ta yi yana damawa. To kunun nan ya haɗa da kaga kunun tsamiya. In muka ɗauki kunun tsamiya, ita kanta tana tada ulcer, saboda za a cika tsamiyan ne ka ji kana jin taste ɗin ɗanɗanon tsamiyan a bakinka. So shi ma yana tada ulcer. Sannan duk wani abu mai gas wanda za a ka sha shi yana da gas, shi ma in ka sha ka ji daɗi, to dole kuma ulcer za ta taso. So ya kamata mutum ya kiyaye shi. Ya kamata mai ulcer ya jiɓinci cin fruit, domin fruit yana taimakawa sosai a jikin ɗan adam da lafiyarsa ma baki ɗaya. Sannan idan mun koma ga ɓangaren abinci, ya kamata in za a yi girki ko shinkafa ne mutum zai dafa, ya kiyayi kamar yadda na faɗa a baya, ya kiyayi sa tarugu. Tattasan ma akwai masu zafi wa'inda da ka sa su ma ba sai ka sa tarugu a girki ba, akwai shi. So ya kamata mutum ya kiyayi irin wa'innan tattasan. Akwai masu kyau, masu girma wanda ba su tada ulcer. Zan ba da misali da irin manyan tattasan nan, su normal kowa ya san bai da zafi. So kamar duk macen da ta san tana da ulcer, ko ba ki da shi, ko mai gida ko iyali ko yaran gida ko wani abu, so saboda wannan gudun samun wannan attack ɗin na wannan tashin cutar, ya kamata a matsayin ki na uwar gida ko na amarya, kowa ma dai in general, ya kiyayi wannan abubuwa. Sannan in za a yi abinci a ɗan riƙa baibaye shi da ganye haka ko irin su alayyahu haka. Wannan watan da muke ciki wata ne da yake buƙatan kayan abincin da zai gina jiki, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa na azumin ka, kana kai azumi ne amma ba tare da kana shan wahala ba. Alayyahu, lettuce, cabbage, carrot, cucumber, duka dai irin wa'innan abubuwan, uwar gida in kika ɗan yayyanka su, kika ɗan watsa shi, ko ba sai kin sa mishi mayonnaise ba, kika ɗan watsa shi, sai kiga ana cin abinci lafiya lau, kiga mai gida yana a ina aka samu wannan abubuwa haka. Eh to, a matsayin mutum na mai ulcer, bari mu koma ga sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa. Ya kamata lokacin da aka kira sallah mai ulcer, ba ma mai ulcer ba entirely, kowa ya fara da dabino. Sannan a matsayinka na mai ulcer sai ka nema abu mai ɗumi. Kowa ma, ba ma mai ulcer ba, wannan ma ina magana ne in general, ba sai lalai mai ulcer ba. Kowa ya nemi abu mai ɗumi ya sha. Kar ka fara da ai na ji kishi bari in sha abu mai sanyi, babu kyau. Duk mutumin da ya azumi ya sha abu mai sanyi bai da kyau kwata-kwata. So ka nemi abu mai ɗumi ka sha. To wannan abu mai ɗumi kuma shine muke ƙara faɗa, muke ƙara nanatawa, da za ka sha ka kiyayi abu mai tsami, zai iya ɗaɗɗago ulcer. Ko kunun ne Allah ya hore maka za ka dama, kar ka sa mishi tsami.